Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyanmu ta wannan tasha tamu mai albarka, muna yi muku fatan alheri, kuma muna fata za ku ci gaba da sharing ɗin duk abubuwan da muke kawowa, kuma muna fata kuna amfani da su yadda ya kamata. Shi ya sa muke kawo abubuwa da yawa nau'i-nau'i. Idan an samu wannan ya yi, an dace, to alhamdulillahi, idan kuma ba a dace ba sai a ƙara gwada wani. Allah ya sa a dace. Amin. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan maganin ciwon sanyi na maza da mata da wanda ake ɗauka a lokacin saduwa. Alamomin da ke nuna kana da ɗauke da ciwon sanyi su ne kamar haka. Na farko akwai riƙewar gaɓoɓi, za ka ji gaɓoɓinka duk sun riƙe, jikinka ya yi wani iri haka. Sannan sai na biyu kuma akwai ƙashinka ya ringa maka zafi, amma in ka taɓa sai ka rasa zafin ta ina yake fitowa, wato zafin ta cikin ƙashinka yake damunka. Sai na uku kuma shi ne jikinka zai ringa zama da zafi a kullum, da zarar mutum ya taɓa ka sai ka ji ya ce a jikinka da zafi. To wannan alama ce ta sanyi. Sai na huɗu kuma akwai ƙaiƙayin jiki haka, haka kawai sai ka ji jikinka ya ringa ƙaiƙayi. Sannan na huɗu kuma za ka ringa jin kamar wani ƙwaro na tafiya a jikinka, sai ka sa hannu sai ka ji ba komai. Sannan sai na shida, sha'awarka zai ragu ba tare da ka sani ba, sai ka zata ma mata ba su dame ka ba ne, ashe ba haka abin yake ba, kai ne ba ka sani ba. Wani za ka ga jikinsa zai ringa shanyewa, wani sai ka ga ƙaninsa ma haka ya fi shi girman jiki, sai ka ji yana cewa yaran bana bakwai ɗin nan jikinsu basir ne ke damunsu. Malam, kai ma sanyi ne ya hana ka ƙiba, sai ka yi ta ci amma shiru. Sai na takwas, azzakarinka sai ya shanye tamkar na yaro, kai kanka ka san ya ci a ce ya fi haka, amma ya ƙanƙance. Sai na tara, mace kuma farjinki zai ringa fitar da wani farin ruwa, za ki ringa ƙaiƙayi in kin kaɗaice. To jama'a, sanyi dai babbar cuta ce, tana matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. A wasu ƙasashe idan za ka yi aure ma sai an gwada cutar sanyi, in kana da ita ko kina da shi sai a ɗaga auren, sai kun je kun yi magani ta tsawon wani lokaci kafin a yi wannan auren. Sannan kuma daga baya sai a zo a yi bayan an yi maganin wannan cutar. Allah ya sa mu dace. Ga bayanin maganin sanyin kamar yadda dakta ya yi bayani. Ga yadda ake haɗa maganin da yadda ake amfani da shi. Na farko za a samu citta mai yatsu kamar guda huɗu zuwa biyar. Sannan kuma na biyu za a samu namijin goro guda biyar. Sannan kuma na uku sai a samu tafarnuwa guda uku ko zuwa huɗu, sai a jajjaga su. Sannan kuma abu na huɗu shi ne za a samu lemon tsami guda biyar, sai a yayyanka su ƙanana kuma a jajjaga su. Shi kuma lemon tsamin a yanka shi, a matse ruwan a cikin tukunya, kuma a jefa ɓawon a ciki a tafasa su duka. Idan an gama dafa su duka sai a zo a tace kafin a sha. Idan kuma babu daɗin sha, a zuba zuma don ya yi ɗanɗano. A sha rabin kofi sau uku a rana na tsawon sati 2. Kuma haɗin yana maganin gonorrhea. Insha Allahu in dai ana yin wannan za a samu nasara. Don girman Allah ku yi sharing don al'umma su amfana. Wannan hanya ce ko kuma sinadaran haɗa magungunan sanyi ne sadidan, wanda duk wanda in ya yi amfani da su insha Allahu za a samu waraka sosai da sosai.
Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Mun gode. Kar a manta a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa.